Wike yanzu haka ana sauraron ƙorafe-ƙorafe a kansa a Majalisar Dattijai da Wakilai ta Amurka da ma tarayyar Turai. 'Yan uwana 'yan ƙasa, abokan gwagwarmaya da duk masu kishin gaskiya. Yau na tsaya ne a nan ba domin wata jam'iyya ba, ba domin son zuciya ba, amma domin kare dimokuraɗiyyar mu. Dimokuraɗiyyar take fuskantar mummunan barazana a idon duniya. Najeriya ta kai ga matakin da zaɓin wasu 'yan kaɗan zai iya karkatar da makomar mutane miliyan 250. A tsakiyar wannan rikitarwa akwai mutum guda ɗaya, Nyesom Wike. Wannan jawabi ba wai magana ce akan mutum ɗaya ba, amma magana ce akan wani irin tsari kan amfani da ƙarfin iko kamar Fir'auna, kan yadda ake kafa tsarin da ke rugurguza dimokuraɗiyya, sannan a hankali tsarin da idan ba a bar shi ba zai jefa Najeriya cikin irin duhun da ya mamaye ƙasashen Sahel. Takardar da aka gabatar wa Majalisar Dattawan Amurka ta bayyana Wike a matsayin ɗaya daga cikin manyan mutane masu iko fiye da kima ba tare da zaɓin jama'a ba. Ana zargin sa sosai da amfani da kotuna da 'yan sanda da hukumar zaɓe da dukiyar ƙasa ba domin inganta dimokuraɗiyya ba, amma domin takurawa 'yan adawa da rushe jam'iyyun hamayya. A cikin PDP, LP da ADC ana ganin hannunsa. A cikin rigingimun cikin gida, rushe shugabanci, rarrabawa da tsoratar da 'yan jam'iyya duk ana ganin tasirinsa. To wannan ba siyasa ba ce. Wannan ƙaƙƙarfar hanyar kashe dimokuraɗiyya ce. Inda wannan matsala ta fi bayyana kuwa shine jihar Rivers. Dangantakar Wike da wanda ya gaje shi, gwamna Siminalayi Fubara, ta mutu a shekara 2023. Abin da ya biyo baya ba rikicin siyasa bane kaɗai, balle a ce rigima cikin gida. Abin sai da ya jawo rarrabuwar cikin majalisar dokoki da gobar ta kusa ƙona majalisar da kafa majalisu guda biyu masu cewa duk sun halasta da yunkurin tsige gwamna da amfani da kotuna da rigingimu tare da goyon bayan ikon tarayya. Wannan ba rikicin Rivers kawai bane, wannan misali ne na yadda ake lalata tsarin demokuraɗiyya daga tushe. Idan tsohon gwamna zai iya murɗe hannun magajinsa ta hanyar kotu da jami'an tsaro da doka, to tsarin da ke kare jama'a daga zalunci ya riga ya lalace. Yanzu haka akwai babban matsala, Najeriya na shirin shiga mulkin jam'iyya guda ɗaya. Wannan takarda ta gargaɗi duniya cewa Najeriya na tunkarar wani haɗari mai muni. Na farko, inda ake tilastawa gwamnoni su sauya sheƙa. Na biyu, inda ake tsoratar da manyan 'yan siyasa. Na uku kuma, inda duk mai ƙin bin bayan layi zai rasa kariya da albarkatun da ya dace da shi. Wannan abu ne da aka ɗebo shi daga mulkin soja da mulkin kama karya da kuma tsakiyar wannan badakala duk Wike ne. Ana zargin su da kutse a jam'iyyun hamayya domin su ruguje daga ciki. Idan jam'iyyun hamayya suka durƙushe, to menene rage mana? Zaɓe zai koma kamar Kamaru, sai dai kawai a gaya muku sakamakon zaɓen da aka riga aka shirya. Barin wannan lamari ba tare da magana ba zai jefa Najeriya a cikin tashin hankali da hauhawar hijira zuwa ƙasashen Turai da Amurka, da ƙaruwar ta'addanci da karyewar tattalin arziki da rushe doka da oda. Takardar ta faɗa a fili, demokaradiyyar Sahel na gab da faɗuwa, kuma idan Najeriya ta faɗi, to Afirka ce za ta faɗi baki ɗaya. Wannan shine gaskiya. Saboda haka me ya kamata mu yi? Lokaci yayi da za mu daina jin tsoro. Takardar nan ta buƙaci ƙasashen duniya su na ɗaya farko sanya idanu akan abubuwan da ke faruwa, sannan a saka takunkumi akan Wike da duk masu taimaka masa, kuma a hukunta alƙalai da jami'an tsaro da ke ɗaure masa gindi. Kuma mu 'yan ƙasa mu ne ya kamata mu nuna cewa Najeriya ba mallakin mutum ɗaya ba ce, ba mallakin jam'iyya ɗaya ba ce, kuma ba mallakin tsarin da aka gina domin zalunta jama'a ba ce. Saboda haka kowa a cikin comment ya rubuta min #WikeMustGo.